Kwalejin fasaha da ƙere-ƙere ta Zakas da ke nan birnin Gusau dai na ɗaya daga cikin tsofaffin manyan makarantu na gaba da sakandare da aka kafa a wannan jiha tun lokacin da aka samar da jihar Zamfara a shekara ta 1996. Tun a lokacin da kwalejin ta soma aiki ne kuwa ta ci gaba da bada takardun shaida a ɓangarorin ilimi daban-daban, da har ma ta yaye ɗalibai da dama da ke cikin wannan jiha da ma wajenta. Da yake sharhi dangane da ci gaban da aka samu a wannan kwalejin a ɓangarorin ilimi da ma sabbin gine-gine, muƙaddashin shugaban kwalejin Nura Salihu Anka ya bayyana cewa yanzu haka dai kwalejin ta samu nasarar haɗa gwiwa da makarantar poli ta Nuhu Bamalli da ke birnin Zaria a jihar Kaduna domin ta soma gudanar da kusa-kusai na babbar diploma a ɓangarorin ilimin kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, da kuma ɓangaren ilimin nazarin ayyukan jarida, wato mass communication.
Lalle sun ba mu abin da ake kira kamar preliminary affiliation, wanda na wucin gadi ne, na gwaji dai haka. Na cewa mu yi National Diploma in Mass Communication da pre-HND in Mass Communication, wanda pre-HND din zai leading to HND in Mass Communication.
Ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu sama da kwasa-kwasai diploma guda 11 ne aka yi marajista domin samun izinin su makarantar da su, wanda aka yi a ƙarƙashin hukumar nan ta kula da ilimin ƙere-ƙere ta ƙasa NBTE da ke Kaduna, wanda ya ce zuwa yanzu ana kan jiran lokaci. A ɓangaren da ya shafi ci gaban ayyuka kuwa wanda gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal a wannan koleji kuwa, Nura Salihu Anka ya bayyana cewa tun lokacin da Gwamna Dauda Lawal ya ziyarci makaranta a lokacin bikin maraba da ɗalibai da aka yi a kwalejin, inda ya yi alkawalin sake gigginawa da kuma sabanta makarantar ta da za ta iya tafiya kafaɗa da kafaɗa da sauran makamantanta da ke faɗin ƙasar nan. Ya zuwa yanzu an kammala wannan aiki ɓangare na ɗaya da na biyu, to saura ɓangare na uku wanda da an kammala shi ne za a saka dukkanin na'urori da sauran kayayyakin aiki da ake buƙata a cibiyoyi daban-daban na ilimi da ke wannan makarantar.
Gaskiya with wanga gyare-gyare, makarantar mu nan gaba tana iya takara da kowace irin makaranta a nan dangane da gine-gine da kuma ma academic activities ɗin.
Mukaddashin shugaban haka ma ya ce ya zuwa yanzu sama da ɗalibai 30 ne suka nemi cike gurbi domin su karatu a wannan sabbin kwasa-kwasai na HND a ɓangaren mass communication, wato ɓangaren nazarin ilimin aikin jarida, da kuma na kwamfuta a wannan kwalejin. Muhammad Abubakar, labaran NTA.